قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Allah jallat qudratuhu ya ce wa qala lahum nabiyuhum, kuma sai annabin su din ya ce da su, inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, qad ba'atha lakum Taluta malika, lalle ya tayar muku da Taluta ya zama shine shugaban ku. Wannan shi ma mun ce wannan suna ce ajami ba. Qalu, sai suka ce anna yakun lahu mulku alaina, me yasa za a ce shine da mulki? Ta yaya za a ce yana da mulki? Duk da mun karanta wannan ayar jiya. Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhum, mu muka fi cancanta da mulki fiye da shi. Saboda shi walam yuta sa'atun min al-mali, ai ba ba shi yawan dukiya ba, talaka ne. Talaka kuma ba a jin magana sa yawanci ko in jare. Sai suka ce qala, sai annabi su din ya ce inna Allaha astafahu alaykum, Allah ya zaɓe shi ne a cikin ku, wato akan ku Allah ya zaɓe shi ya bashi wannan shugabanci. Wa zada, kuma Allah ya kara masa basatan yalwa min ilmi, na ilmi, wal jismi, da kuma lafiyar jiki, yana da jiki mai nagarta mai juri. Amma tun yanzu son duniya ya kai yadda ya kai mutane. Akwai wani shugaban da sai an kama shi ake sa shi a mota, a wheelchair ake Ban sani ba ko kun gani, ni kam na ga bidiyo a wata ƙasa daga cikin ƙasashen farare ne, amma ban san wace ƙasa ba. Wallahi rawa yake yi, a wheelchair ake jansa, fare yake, aka zo sai aka riƙe shi, soja a nan, soja a nan, shi a tsakiya. Me za ka shugabanta? Kuma jigayen abin da yake tsoro ba, kar ya ce ya sauka a ce za a dore shi saboda wani corruption, wani menene. Saboda haka yana so ya tafi akan mulki. Amma me daɗin mulki? Ba ka iya takawa da gaba, ba ka da haƙorin da za ka ci nama. Amma duk da haka yana shugabanci. To shugabanci yana buƙatar nagarta, yana son ƙarfin jiki, yana son ƙarfin doka. In ka faɗa ba za a tsallaka ba. Wannan shine shugaba. Amma ka faɗa a ce ba za a yi ba, ka ce to shi kenan, ai ba shugaba ba ne. Ko gidanka ba za ka shugabanta ba, ko a cikin iyalinka an ba ka da kalmar da za a ji, ba zai yiwu ba. Fil ilmi, wajen ilmi, wal jism, da kuma jiki. Ilmi na buƙata a same shi cikin shugabanci. Ilimi na sanin shari'a, ilimin siyasa na gudanar da lamarin mutane, ilimin sanin halayen mutane da ɗabi'unsu. Abubuwa da yawa ake nema ga shugaba. To wannan bawan Allah da Allah ya zaɓe shi ya ba shi wannan. Kuma ku sani wallahu yuti mulkahu man yasha, Allah yana ba da mulkinsa ga wanda ya so bayarwa, wallahu wasi'un alim, Allah yana da yalwa kuma masani ne. To wa qala lahum nabiyuhum, nan za mu tashi. Na'am.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Sai annabinsu ya ce da su wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi, lalle wato alamar mulkinsa, alamar cewa Allah ne ya zaɓe shi ba mu muka sa shi ba, an ya'tiyakum tabu, to wani akwati zai zo muku. At-tabu shi ne as-sanduq. Wannan akwatin zai zo muku daga sama. Wannan tabu din fihi sakinatu min rabbikum, ciki akwai nutsuwa gare ku daga Ubangiji subhanahu wata'ala, wa baqiyatu, da kuma wani wanzuwa, ragowar mimma taraka alu Musa wa alu Haruna, ragowar abin da iyalan Musa da iyalan Haruna suka bari. Ma'ana Musa da Haruna kansu su ake nufi, an sa an ne li ta'zimil amri, kamar yadda ake cewa adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, ai fir'auna shine kan gaba, nan ma ala Musa wa ala Haruna, to Annabi Musa da Haruna baqiyan abin da suka bari din ne a ciki.
Tahmiluhu mala'ika, mala'iku Allah suke ɗauke da shi. Mala'iku ne suke ɗauke da wannan akwati, suna tsaye sai ga akwati daga sama. To wannan ya ci kuma wa qala lahu inna ayata mulki an ya'tikum at-tabutu fihi sakina. At-tabut ɗin nan, in ka ji maganganun da malaman tafsiri suka faɗa, Allah ya yawa da su. Mecece as-sakina? Natsuwa. Wace irin natsuwa? Natsuwa bayan imana mai fatul abin da fatul bayan ya kawo irin maganganun da aka faɗa. Wasu suka ce as-sakina ɗin nan wata iska ce, as-sakina ɗin nan wani ruhi ne, as-sakina din wata dabba ce mai kamar kyanwa. Ga sunan dai ababai da yawa aka faɗa. Da ya kawo waɗannan maganganu duka sai ya ce waɗannan aqwal ne mutanaqida, masu warwaran juna, mai yiwa duk an gaje su ne daga yau bani Isra'ila don a kawo mutane rikitarwa cikin addini. Ta yaya za a ce sakina daga Allah amma irin waɗannan abubuwa wanda ba yadda za a kama? Don mafi kyawun abin da za a fassara Alƙur'ani da shi ne Alƙur'anin kansa, in ba a samu ba sai sunna, in ba a samu ba sai aqwalus sahaba da tabi'i, har a koma ga athar na lugha, ko har a zo ga kuma at-tafsir bil ra'yi as-sahih da kuma ar-ra'yi al-madmum. To amma idan muka duba a nan sakina din, mu bar wa'ancan maganganun da duk aka faɗa. Mecece as-sakina? In ka duba as-sakina, ya wasiya ya ba da wannan akwati, aka ce a ciki akwai takalminsa, akwai sandansa
Na shi ɗan uwansa Haruna, ƴan raguwar kayansu ne a ciki. To wannan akwatin wasu sun yaƙe su sun ƙwace. Zuwan akwatin daga Allah ne, saboda haka za su natsu cewa eh, wannan annabi ne daga Allah. A wannan akwatin kuma aya ce daga ayoyin Allah, a kawo ta kuma tahmiluhul mala'ika, mala'iku suke ɗauke da ita. Amma su al'ummar ba sa ganin mala'iku, sai dai akwatin kawai suna tsaye sai ga akwatin na sauka, kamar yadda ake nuna muku abin ana maji ko a hada fim daga nan daga nan sai aka abu yana sauka ba wanda ya riƙe. Wannan ƙarya ce, haɗawa aka yi. Amma wancan ɗin shine reality ɗin na haƙiƙanin abin da yake faruwa. Sai gashi nan akwati na sauka, amma ba a ganin wa yake riƙe da akwati. Akwati ya sauka aka buɗe, fihi baqiyya mimma taraka alu Musa wa alu Haruna. Suka ce eh fa, yanzu suka ƙara natsuwa ce wannan zaɓin daga Allah ne, ko da walam yuta sa'atan min al-mali, ko bai da dukiyan, Allah ne ya zaɓe shi, saboda haka sai suka mai kauya. Tahmiluhu al-mala'ika. Shine Allah maɗaukaki yake cewa inna fi zalika, lalle akwai cikin wannan abin da kuka gani na aya, la ayatan, lalle akwai aya lakum gare ku, in kuntum mu'minin, in kuna masu imani. Inna fil ladhi atakum bihi Talut la ayatan azima wa alamatan zahira lakum tadullu ala ahqiyyati Talut bil mulki wal qiyada in kuntum mu'minina bi ayati Allah. In har kuna masu imani da ayoyin Allah, kasancewar wannan dalili ne na cewa eh, Talut abin nan, Taluta ya cancanta a ce ya zama shugaba. Na'am.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Falamma fasala Talut bil junudi, yayin da Taluta ya fita daga wannan, wato da wannan runduna. Fasala bi ma'ana kharaja bihim, yuqalu fasalat shay'u fanfasala, wato abu yana haɗe da abu in ya rabu, kamar jama'a ne a haɗe sai aka rabu da wani ɓangare aka tafi da su aka bar wasu. To Talut ya fita bil junudi da wannan runduna. Fa kharaja Talut min Baitil Maqdis, ya fita daga Baitul Maqdis da wannan runduna. Aka ce sun kai wajen 70 alfan, sun kai wajen 70,000 suka fita. Qala, sai Talut ya ce da su, yanzu za a fara training na yaki. Qur'ani bai bar komai ba. Sai qala Talut ya ce inna Allaha mubtaliikum bi nahar, lalle Allah maɗaukaki zai jarraba ku da wani tafki, wani kogi, ruwa na wucewa. Wannan ruwan za ku gan shi ruwa ne da daɗin sha, su kuma suna da kishirwa. Sai ya ce faman shariba minhu falaysa minni, duk wanda ya sha daga wannan ruwan baya tare da ni. Shariba minhu ay qalilan kana aw kathiran, kaɗan ne ya sha ko da yawa ya sha, in dai ya sha bai tare da ni. Sai kuma ya musu rangwame, wa man lam yat'amhu fa innahu minni, wanda bai dandana ruwan nan ba to shine ke tare da ni. Illa man igtarafa ghurfatan bi yadi, sai dai wanda ya kamfata kamfata guda a hannun ya kurba haka, hannu ɗaya ya sha, wannan shi ba laifi. Kenan mutane sun zama kashi nawa nan? Kashi biyu na farkon, sannan da uku wanda suka saba. Me zai faru? Fa sharibu minhu illa qalilan minhu, sai duk suka sha sai ɗan kaɗan. Wajen mutum 70,000 ɗin nan, wa'inda suka tsira su ne mutum 313, adadin wa'inda suka halarci yaƙin Badar su ne kaɗai suka tsira, sauran duka suka sha. To kaga wannan ya nuna ba za su iya juriya ba. Wanda aka ce man ajaza an mujahadati nafsihi fa huwa fil jihadi ajiz, wanda ya yakan kansa ya hana kansa wani abu ya kasa, ya je ya yaki wani kuma ya hana shi, min babu aula ya kasa. Kuma wannan ya nuna kenan ashe ruwa ma ana kiransa abinci. Wa man lam yat'amhu, wanda bai dandana shi, wanda bai ci ba, ruwa yakan zama abinci, musamman ruwan Zamzam, ta'amu tu'min wa shifa'u suqmi. Faman shariba minhu falaysa minni. Sojoji sun je sun yi training kenan, ba a sha ruwa ba. Saboda me ake hanawa a yanzu? Yanzu kaga ruwan ka sha da yawa, to inda baka ga ruwan ba kuma aiki ya taso ba, ba za ka yi kai aikin ba. Shi yasa za ku ga sojoji suna training na hana ci ko aikin wahala, sai dai wasu ɗin ya wuce iyaka. Akwai rashin tausayi, akwai rashin mutunta ɗan adam, don wani a training ɗin ma zai mutu. A yi abin gwargwado. Kuma waɗanda ake training ɗin su nan fa ana so a sa su cikin mutane ne don su kawo gyara. Amma ya za a yi mutum a wajen training ma ana wahalar da shi, wahalar da ta wuce iyaka. Abincin da aka ce gwamnati ta bashi ma ba za a bashi ba. Duk abin da aka ce gwamnati ta bashi kyauta ma zai ya saya. Tun yanzu kenan ana koya masa kaci hanci, za a koya masa rashin tausayi. Sai ga wani tsoho da wani hakulan pickup ɗinsa ya ɗebi itace zai je Abin da zai kawo ɗin ma motar ma ta ci rabi da kwata na abin. Kawai dai don kin bara ne da kwaɗayin abin hannun mutane yake kare kansa. Amma yana zuwa sai ya ce, "Baba, ina takardun mota?" Baba kai kana cewa baba kuma yayi baki. "Baba, takardunka sun kare. Baba, sai dai mu je office." A yi training ɗin mutane tare da ana nuna musu ƙimar ɗan adam. To ina kai training mai kyawu tare da akwai wahala, sai kaga an fita da zarata wanda za su jure. In akwai yunwa suna iya jurewa, inda akwai wahala suna iya jurewa wahala, musamman idan suka shiga hannun abokan gaba. Idan ba musu training na jin wahala ɗin ba, idan suka shiga hannun abokan gaba, ɗan abu kaɗan za a jiyar da su sai su yi fallasa. Amma za su iya jurewa saboda sun saba da juriya. To a nan aka ce, faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yut'amhu fa innahu minni illa man igtarafa ghurfatan bi yadi. Wannan ya nuna idan mutum ko mijin kishirwarsa, idan da zai samu kurba ɗaya na ruwa ya haɗiye, to zai riƙe shi. Inda ya ce wannan ɗin kaɗai an ba da dama, saboda zai yi amfani ne. Shi yasa za ka ga sojoji suna tafiya wuri mai nisa, amma ruwansu wani ɗan ƙaramin wannan abin na butan su ne da suke rataya. Wannan shine training na ainihi. Amma ta yaya za a ce soja amma akwai solar, akwai generator, akwai satellite, yana kallon fim, yana kallon ƙwallo, kuma ya je ne kare mutane? Ko kansa ba zai iya karewa ba. Sojoji a da ba a san su da jin daɗi ba, aiki aka san su da shi. Amma can wani lokaci kawai soja ya fara kwanci a katifa mai laushi, ya fara samun sound abin nan set ko na ɗaki, shi kenan fa, ashe abin akwai daɗi, ashe mutanen nan suna jin daɗi, shi kenan suka saje da mutane, sai kowa ya zama yana son daɗin. To Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Shine Allah yake cewa fa sharibu minhu illa qalilan minhu. Shikenan duk mutane suka sha, sai ɗan kaɗan ne. Falamma jawazahu huwa, yayin da shi Taluta ya wuce, jawaza ya wuce, hu wannan kogin ake nufi, wurin da aka sha ruwan. Huwa shi waye? Taluta shugaban. Me yasa aka kawo huwa ɗin nan damirin munfasil ba da wancan damiri? Saboda ayi idafan walladina amanu ma'ahu din. Kamar faɗin Allah, wa ya kulna ya Adam uskun anta wa zawjuk. Uskun fi al'amr ne, anta din yana nan ciki. Anan ma jawazahu, jawaza din fa'ilin damir mustatir fi jawazan da taqdiru huwa ba. To wannan huwa din ya zo ne saboda a hada da walladina amanu, da wayanda suka yi imani da Allah. Qalu, sai suka ce, su waye suka ce? Wayanda suka sha ruwa, cikin su ya cika, jikin su ya mutu. Qalu, sai suka ce, la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi. Yau fa ba mu da iko, ba mu da ƙarfi na tinkaran Jaluta da rundunarsa, sun fi ƙarfin mu. Suna ganin rundunar suka tsorata. Me yasa? Saboda sun saba umarnin annabinsu. Shine sirrin nasara, ita ce biyayya. In umarnin shugaba ya baka, ka bi, kanku ya zama a haɗe wajen yaƙi, sannan kuma a kiyaye dokar Allah. Bin Allah yana zama zaman na nasara. Shi yasa Umar radiyallahu anhu in ya tura rundunar yaƙi yana cewa ku ji tsoron zunubanku fiye da tsoron ku ga maƙiya. Don kai kanka ka san kanka, kowannen mu duk wanda yake yana da yawan zunubi to hatsarurruka sun fi yawa a kan shi. Masoyi, maƙiyi, na kusa, na nesa, kowa zai iya yi nasara a kanka. Amma ka kiyaye dokar Allah, to wasu abubuwan ana kullawa Allah yana warwarewa. Me yasa? Saboda Allah yana tare da kai. Qalu, sai suka ce, la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi. Yau ba mu da nasara akan Taluta, wato da Jaluta da rundunarsa. Qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah, sai wa'annan da suke da yaqinin, yastayqinuna kenan, wa'anda suke da tabbacin cewa lalle su za su gamu da Allah, sun yadda za su yi shahada. Suka ce kam min fi'atin qalila, ai da yawa ya faru, min fi'atin daga wasu ƴan mutane, qalilan sun kaɗan ne, ghalabat fi'atan kathira, amma sun yi nasara akan mutane masu yawa. Mutane adadin su ba yawa, sun yi nasara akan mutane masu yawa.
Da menene? Da ƙarfi? A bi iznillah, da iznin Allah. Wallahu ma'as sabirin. Allah yana tare da bayansa masu haƙuri. To kaga wa'annan ƴan kaɗan ɗin, ka duba yawan rundunar Jaluta, abin da Jaluta, ka duba ƙarancin rundunar Ɗaluta. To mana Ɗaluta suna da imani da Allah, suna neman shahada, ba wai su kashe mutane su ɗebi ganima su koma ba, a'a, su aljanna suke nema, su girman Allah suke gani. Mutumin da yake jin imaninsa da Allah, yana bin umarnin Allah, yana jira ya shiga aljanna, yana da irin wannan tanadi a jikinsa da zuciyarsa, ai ko dutse aka ce ya tinkara zai tinkara, balle kuma nasarar Allah tana tare da shi. Saboda haka irin wannan ne Allah bai wa musulmai nasara a yaƙin Badar, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da mutum 300 da wani abu ba tare da shirin yaƙi ba, amma su mushrikai mutum 1000 da ‘yan kai da shirin yaƙi, amma Allah ya bai wa musulmai nasara tare da ƙarancin adadinsu. Me yasa? Allah ne ba su nasara. Me yasa? Saboda sun kiyaye dokar Allah. Amma ka duba a yaƙin Ahzab, a Handaq, wannan Uhud, a yaƙin Uhud da yake an saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam na ku tsaya akan dutse, ka duba abin da ya faru. To wannan kenan, ku tsaya a nan ma ba ku tsaya ba, abu ya faru, balle kuma an je an ɗebo wasu zunuban, balle kuma an bar wasu wajibabbun, balle kuma an taɓa Allah magana ta wajen yi masa shirka da ababai da ba su dace ba. Allah ya ba mu kariya. Allah madaukake ce waɗanda suka ce sun da suke da yaƙinin cewa za su gamu da Allah, suka ce mutane sau da yawa ya faru, kam ɗin na khabariya ne, ana ba da labari sau da yawa ya faru, mutane waɗanda suke ƙalila, jama'a ne ‘yan kaɗan, amma kuma sun yi nasara akan mutane masu yawa da izinin Allah. Wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da bayansa masu haƙuri. Na'am.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموا بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Walamma barazu li Jaluta wa junudihi, yayin da aka yi mubaraza, aka yi fito na fito ga Jaluta da rundunarsa. Mubaraza shine a fito fili a fuskanci juna, kowa ya ga juna kiri da muzo, kenan za a fara yaki. Qalu, sai waɗanda suke wato masu imani, waɗanda su ne ba su sha ruwan ba, ko inda kaɗan suka sha ɗin nan, sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu Allah, afrigh alaina sabran, Allah ka zuba mana haƙuri, wa thabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da dagadaganmu yayin da muka gamu da waɗannan mutanen, wansurna, Allah ka ba mu nasara alal qaumil kafirin, akan mutane waɗanda suke kafirai. Wannan irin ƙarfin imani da suke da shi, suka ce wa thabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da dagadaganmu, domin in Allah ya tabbatar da dagadaganka ba wanda zai yi nasara a kanka, in ka riga ka mutu ajali ne. Jihadi kenan na Allah, shine abin da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suke, ba sa ja da baya, ba sa gudu. Wani ma don kar ya gudu ma zai tona rami ya shiga ya binne kansa, ya tara kibiyoyinsa sai harbi. Duk yadda abu yayi ba zai gudu ba. Haka suka sadaukar da rayuwarsu, haka suka manta da jin daɗin zama cikin iyalai don ɗaukaka addinin Allah. Shine wannan addinin da ya isa gare mu. To mu kuma me muka yi don ci gaba da wannan addinin da isar da shi ga sauran mutane da ba shi kariya?
Me muka yi mu kuma? Sai mu tambayi kawunan mu, kowa ya tambayi kansa, me yayi ne na ɗaukaka addinin musulunci? A ni na je islamiyya na yi karatu, a na shiga tsangaya na yi karatu, a na san farilla da sunna, wannan duk naka ne, kanka kaiwa. Muna so abin da za ka yi addini ya amfana, addini ya isa ga waɗanda ba sa ji ba su gani ba, addini ya isa ta wajen taimakawa masu kira. Mun sha faɗi, mutanenmu suna buƙatar da'awa. Kar ka je da nisa, kana barin cikin garin nan ka je kilomita 30, 40, 50, sai ka tadda mutane da ba su iya alwala ba, ba su iya wankan janaba ba, ba su iya sallah ba. Matsala ce da babba, ta yadda in kun ce za ku je wani lokacin akwai cikas na ulama usu'i, muggan malamai masu ci da addini. Su ba za su yi ba, hum yanhauna anhu wa yan'auna. Su ba za su yi aikin da'awan ba, in kun ce za ku yi sai wa'annan yaran ne. To sannu manya. A da dai za ku ce mana yara, amma yanzu mutum zai kalli shugaba da farin gemu sannan ya ce masa yara. Eh? Saboda haka irin waɗannan mutane sun hana mutane fahimtar addini. Amma Allah ya kawo wani zamani wanda da'awa tana shiga lungu-lungu, sako-sako. To a yi iya ƙoƙari a isar da wannan da'awa. 'Yan social media da 'yan uwa da suke tura karatuttuka a hanyar WhatsApp, wallahi aikinku yana zuwa wuraren da ba ku yi tsammani ba. A sassan duniya, a yanzu haka da muke tafsirin nan, da za ka duba su adadin mutanen da suke bin wannan tafsirin za ka yi mamaki. Da adadin waɗanda aka sa a rediyo suke taruwa su saurara. To a yada, a kawar da barna, a bayyanar da addini, mu yi iya ƙoƙarinmu kafin tamu ta same mu. Su wa'yancan sun riga sun yi nisa, ba za a iya cin musu ba. Allah ya ce fa hazamuhum bi idnillah, sai suka yi rinjaye, suka yi nasara akan makiya addinin Allah da izinin Allah. Kenan rundunar Taluta sun yi nasara akan rundunar Jaluta. Wa qatala Dawud Jaluta, Dawud sai ya kashe Jaluta. Dawud aka ce shine Dawud ɗan Zakariya. Dawud ɗin shi da babansa duk sun tafi yaƙi, amma sai shi Taluta ya kira Dawud ɗin, saurayi ne, yaro ne, sai masa nasiha kuma ya kwaɗaitar da shi akan kashe Jaluta. Kuma akwai hikima ciki, wanda yaro ne ba a yi tsammani shine zai yi abu ba, kaga za a sake masa. To sai gashi Allah ya ba da nasara, Dawud ya kashe Jalut. Ko wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Wa atahu Allahu al-mulka, sai Allah ya baiwa shi Dawud alaihi salam din al-mulka, mulki, wal hikmata, da kuma hikima ita ce annabta. An ba shi mulki na ƙasar gaba ɗaya, bal ƙasashen sassan duka Dawud shine shugaba. Sannan kuma aka ba shi annabta, aka ba shi ilimi, kamar yadda Allah ya ce wa 'allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Mujahid yake cewa kana Talut amiran 'ala al-jaysh, fa ba'atha Abu Dawud ma'a Dawud bi shay'in ila ikhwatihi, fa qala Dawud li Talut madha li in aqtul Jalut, me ni gare ni in na kashe Jalut? Sai ce zan baka kaza, zan baka kaza. Sai Dawuda alaihi salam ya shiga har Allah ya bashi nasara. Sai Allah ya bashi mulki cikakke da kuma hikima, wa allamahu mimma yasha, Allah ya sanar da shi abin da ya so ya sanar da shi na irin sana'o'i da yake yi, na silke ne, na sauran wasu abubuwa ne da yake yi na sana'a da Allah ya bashi. Walaula daf'ullahi nasa, in ba don Allah yana kare mutane ba, ba'dahum sashi su bi ba'din daga sashi, wato zai kare wasu mutane da wasu mutane. In ba don haka ba, la fasadatil ardu, da ƙasa ta lalace, da ta ɓaci, la ghalabat al fasadu ala ahli al ard, da barna za ta rinjayi mutanen ƙasa gaba ɗaya. Allah a cikin ikonsa yana kare wasu mutane da wasu mutane, yana kare masu barna da masu biyayya. Allah sai ya dubi wasu masu ibada sai ya kawar da azaba, In ba don masu ibadan nan ba, da masu barnan nan sun halaka. Hakan nan waɗanda suke kula da addini, sallah, sai Allah ya kare waɗanda ba sa sallah don saukar da rahamarsa ga masu sallah. Ya kula ya kare masu ba da, wato waɗanda ba sa ba da zakka a dalilin masu ba da zakka. Walaula daf'u Allah an-nasa ba'dahum bi ba'd. Sannan Allah yana kare mutane tsakaninsu, in akwai wani ba za yi a taɓa wani ba. Ko kuwa wani yana so ya sata, amma in ya ga Civilian JTF a wajen ya san shi, yana hararen shi sai bar wajen. Ko kuwa ko ya ga civil defense zai gudu ya bar wajen. Ko kuwa ko ya ga SS, in dai ya sani sai kai wayan nan ba. Daf'ullahi ne annasa ba'dahum bi ba'd. Wani zaka ga a haka bai da amfani, amma in ya sa uniform kuma sai ya zama yana da wani kurtini ko? Da yawa wasu da zaka ga su a cikin uniform, to ka dinga ganin su a cikin uniform din. Wani in ka gan shi a waje din zaka tausaya, zaka ce ba shi ba ne, uniform ne ya ba shi kwarjini. To Allah yana kare mutane. Anguwan da ke da kusa da police station da anguwan da yake nesa da police station, wanne yafi hayaniya? Inda yake nesa da police station. Abu kaɗan kuna da sanayya da police za ku kira su. Saboda haka masu barna ba su zo kusa da ku ba. Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd. Allah yana kare sashin mutane da sashi. Ka zama daga cikin waɗanda za su zama dalili na kare bayin Allah waɗanda sun kasa, ka taimaka ka ba su gudunmuwa don kai maka samun naka. La fasadatil ardu, in ba nan haka ba da ƙasa ta ruguje ta lalace. Walakin Allah yaf'alu ma yurid ko walakin Allah dhu fadlin 'ala al'alamin. Barakallahu fikum. Sai dai ubangijin ku Allah dhu fadlin, ma'abocin falala ne, at-tankiru lit-ta'zimi, dhu fadlin, ma'abocin falala ne mai yalwa, 'ala al'alamin, akan dukkan talikai. Falalar Allah ta yi yawa akan mu, ba za mu iya kirgawa ba ba za ka iya kirgawa ba. Kai wanda ka sani kawai na zahiri da kake gani ne, ababai da baka gani Allah ya kare maka su, Allah kadai ya sani. Allah ya ba mu kariya. Sai Allah madaukake ce tilka ayatullah, wa'annan fa da kuke ji ayoyi ne na Allah. Ha hiya mashtamalat alaihi hadhihi alqissa, wato abin da wa'annan kissoshin suka kunsa na alam tara ila almala'i min bani isra'ila, da baya can alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, duk wa'annan da kuke ji ayoyi ne na Allah ake karanta mu. Natluha alayka, da muke karanta maka su waɗannan ayoyin bil haqqi, da gaskiya, manzo kenan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa innaka laminal mursalin, kuma lalle tabbas kai ya manzo alayka salatu wassalam laminal mursalin, kana cikin manzannin Allah.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Allah jallat qudratuhu ya ce tilkar rusulu, wa'ancan manzanni ne. Wannan ishara ce ila jami'ir rusul, dukkan manzanni da Allah ya aiko su. Ar-rusul ɗin nan istiqraqul jins, jinsin annabawa duk sun shiga ciki. Ma'ana manzannin nan faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashin su akan sashi. At-tafdilu a nan anna Allah ja'ala li ba'dihim min mazaya al-kamali fawqa ma ja'alahu lil akhar.
Allah ya sanya wani annabi mazaya, wasu abubuwa keɓaɓɓu zaɓaɓɓu na kamali da bai baiwa wani annabi ba. Wasu malaman suka ce a ita asulun nubuwa ɗin duk ɗaya ne, sai dai falalan akan wasu abubuwa ne, amma annabta matuƙar mutum an ce masa annabi to yana nan da darajarsa na annabta. To sai kuma hawa hawa, annabin Allah ya bashi ƙari da manzanci, manzan ma an ce ya kusa kusa ne ko kuma mutum da ya samu hulla kamar Annabi Ibrahim, kamar Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan shine faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah shi kadai ya san irin fifikon da ya bayar, kamar yadda ya ce wa laqad faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'd wa atayna Dawuda zabura. Da hakika mun fifita sashin annabawa akan sashi, kuma mun baiwa Annabi Dawud alaihi salam zabura. Allah ya ce faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashin su akan sashi. Sai Allah madaukake ce wa rafa'a ba'dahum minhum man kallama Allah. Na'am, cikin su akwai wanda Allah yayi magana da shi. Minhum man kallama Allah, ma'ana Allahu da lafzul jalala marfu'un ne, shine fa'il, ba kallama Allah ba. Minhum man kallama Allah ay man kallamahu Allah. Cikin su akwai wanda Allah yayi magana da shi, kamar Annabi Musa alaihi salam, wa kallama Allah Musa taklima. Allah yayi magana da Annabi Musa magana, yayi zance da shi a wajen Turi Sina ba, qarrabnahu najiya. To sannan kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah yayi magana da shi. Musa an yi magana da shi a ƙasa a wajen dutse. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an tafi da shi can inda Sidratul Muntaha, indaha jannatul ma'wa, idh yaghsha sidrata ma yaghsha. Subhanallah, inda ba wanda ya je can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je. Sannan Allah ya yi magana da shi, ya ji maganan Allah, shi ma ya yi magana Allah ya ji shi subhanahu wa ta'ala. Kaga kenan faddalna ba'dhum ala ba'd, fifita sashi akan sashi, kololuwar fifitawa zai kare ne akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa? Saboda Allah maɗaukaki ya hada masa dukkan wato manzanci na dukkan duniya. Wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Wannan ba fadewa kowane annabi ba sai shi alaihi salatu wassalam. Kuma al'ummarsa ai tun daga ran da aka aiko shi zuwa yanzu, kuma al'ummarsa sai karuwa suke. A yau musulmai a duniya kusan biliyan 2 ake nema. To annabawan ma in ka tara su gaba ɗaya al'ummunsu ɗin da wuya su kai wannan adadi. Kuma nan zuwa ƙarshen duniya Allah kaɗai ya san nawa za a yi. Domin annabi ya gaya mana wani annabin da ya yi wa'azi ma bai samu mutum ko ɗaya ba, wani ya samu mutum uku, wani mutum bakwai. Annabi Nuhu da ya yi kira alfa sanati illa 50 aman, sai Allah ya ce ma amana ma hu illa qalil. Ɗan kaɗan ne suka yi imani da shi. Fama wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin. Ka duba. Amma Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yau aikin haji kadai zai ga musulmai mutum miliyan 3 miliyan 4 za su a filin Arafa. Wannan miliyan 4 na filin Arafa kadai in kace zaka raba su sai ka raba wa annabawa 100 ko 200 cikin al'ummun da suka yi imani da su. Me kake tsammani zuwa gaba? Kenan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kai darajarsa ta kai. Ba wanda ya idda da kalmar shahada da ba zai ambaci sunansa sau 5 sau 10 ba kullum. Kana ikama kana kama sunan shi, kana tahiya kana kama sunan shi, kana salati kana kama sunan shi. Duk wannan ɗaukaka darajarsa ne. Wa rafa'na laka dhikrak, mun ɗaga maka ambatonka sallallahu alaihi wasallam. Wannan annabi ba abin da za mu yi mu ce za mu ƙara shi ko mu ɗaukaka shi, a'a, Allah ya gama ɗaukaka shi, sai mu yi don mu samu cetonsa. Amma wai ka ce za ka wani abu ka ƙara wa annabi ko ka rage shi, ba ka yi saka rage shi ba. In kai ka ƙi ka yi salati, dubunka sun yi ko kuwa? Saboda haka in ka ce kuma baka yarda da shi annabi ne ba ma, wallahi da kai akwinka da babunka duk ɗaya ne, gara kuɗa da ya faɗa kunu a kanka. Saboda haka Allah Maɗaukaki ya fifita sashin annabawa akan sashi. To a nan Allah ya ce faddalna ba'dahum ala ba'd. Kuma hadisi ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tufaddilu bainal anbiya, Kada ku sa fifiko tsakanin annabawa. La tufaddiluni ala Yunus, kada ku fifita ni akan Yunus bin Matta. Annabi yana hanin fifita shi, kuma gashi nassin Qur'ani ya ce an fifita sashi akan sashi. Mu ma mun tabbatar an fifita shi alaihi salatu wassalam. To a nan abin da malamai ke cewa, ko dai annabi ya hana fifita waɗannan ne kafin Allah ya sanar da shi cewa akwai wannan fifikon, shi ya fi sauran, wane ya fi wane, wane ya fi wane. Kaga in kafin nan ne da ya sani sai ya bari, ba shi kenan ba. Ko kuma dai fifitawa da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana fifitawa ta husuma, ta jayayya. Wani ya ce ai ni wani annabi kaza yafi, a ni a gani na wannan yafi, irin wannan shine annabi ya hana. Amma in tare da ladabi, kowane annabi ana ganin darajarsa da girmansa da matsayin da Allah ya ajiye shi. Amma don dalili kaza a ce eh wane shine kaza a wannan ɓangaren, wane shine kaza a wani ɓangaren, amma ba za ka iya cewa wane shine biyayye gaba ɗaya. Wannan sai wanda dalilin shari'a ya nuna shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ba haka ba, wato kar a yi shishigi. Don akwai waɗanda suke fifita wasu a cikin sahabbai ma ana yi, musamman wani wannan a cikin hadisai in kana karantawa, wani sahabi in ka ji falalansa sai ka ji kamar babu irinsa, wani kuma in ka ji nashi sai ka ji kamar babu irinsa. Kowanne a babinsa ne za ka bar shi. Amma in ka ce gaba ɗaya za ka haɗa sahabban annabi duka zuwa ne mafifita, to al-khulafa'ul arba'a. A cikin khulafa'ul arba'a waye ne na gaba? Abubakar as-Siddiq, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali. Sannan su wane ne bayan su? Baqiyatul ashara, guda shida cikon goma. Sannan su wane ne? Ahl Badar, ma'abota yaƙin Badar, ma'abota yaƙin Uhud, ma'abota bai'u abin nan shajara, innal ladhina yubayyi'unaka. Wa'annan su ne gaba dai, gaba dai, gaba dai. Sannan ka zo umuman almuhajirun. Cikin almuhajirun din ma man anfaqa min qabli al-fath wa qatal, ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Sannan ka zo Ansarawa, mutanen Madina. Sannan ka zo wallazina taba'uhum bi ihsani. Sannan bayan ka gama ka zo bayan tabi'ai wanda suka yi karatu a gaban sahabbai, tabi'u tabi'ina, taba'u tabi'i tabi'ina, kai ta tafiya, kai ta tafiya har ka zo duniyar da muke ciki a yau. Fifiko Allah kaɗai ya san wa ya fi wani. Inna akramakum indallahi atqakum. A manhajin Ahlus sunna ba za a fifita kowa akan kowa ba sai wanda addini ya nuna, shari'a ta nuna. Kowa fata muke masa ta alkhairi, amma ka ce wane dan aljanna ne, wane kam ai ya tsira, wane kam ai zai cece mu, to sai dai in annabi ne ya faɗa. In ba annabi ba ne, bakin ku alaikum. Allah madaukake ce faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Allah ya fifita sashin wasun su akan wasu. Kaga a nan ma ba duka ba ne, ba'dahum darajat kenan, wasu sun fi wasu. Wa ataina Isa ibn Maryam albayyinat, kuma Allah ya ce sai muka baiwa Isa dan Maryam albayyinat, bayyanannun hujjoji, shine albayyinat al-hujaj al-wadiha al-zahira, shine al-mu'jiza da Allah ya bashi, mu'jiza ta ibrahul akmahi wal abras wa ihai mauta wa ikhbar ma akalu fi buyutihim wa unabiyukum mimma ta'kuluna ma tadakhiruna fi buyutikum. Wa'annan su ne abubuwan da Allah ya bashi. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, sai muka ƙarfafa shi da ruhil qudus, shine malaika Jibril alaihi salam. Sai Allah madaukake ce walau sha Allahu, da Allah madaukake so, maqtatala alladhina min ba'dihim, da waɗanda suka zo bayan manzannin nan da ba su yi yaki tsakanin su ba, ba su yi kashe-kashen junan su ba. Min ba'dihim ay min ba'di rusul, wasu suka ce min ba'di Musa wa Isa wa Muhammadin ma alaihi salatu wassalam, wanda za su zo daga baya su yi ta kashe-kashen juna, da Allah ya ga dama da ba a yi ba. Ko kuwa ganin daman Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah, Allah kar ka halakar da al'ummata bai ɗaya kamar yadda al'ummun da suka wuce suka halaka. Allah ya ce na baka, amma dai za a sa musu fadan su a tsakanin shi, wannan ya tsangwami wancan, wannan ya kashe wancan, wannan ba zai gushe ba.
Takobi da aka daga a cikin al'umma ba za ta sauka ba har a tashin kiyama. In wani wurin an samu lafiya, wani wurin ba lafiya. Wani wurin da sunan kabilanci, da sunan addini, da sunan siyasa, da sunan jarantaka, da sunan jin haushi, ba abin da babu. Amma dai duk abin da ake ƙarshen sa me kisa dai kisa ce. Wannan ita ce abin da ke faruwa. Allah ya ce da ya ga dama da ba a yi haka ba. Musamman ma min ba'di ma ja'atul bayyinatu ko baicin hujjoji bayyanannu sun je musu. Walakin ikhtalafu, sai dai sun yi saɓani. Wayannan mutanen maimakon su yi biyayya ga abin da Allah ya saukar da umarnin annabawansu su tsaya kan tafarkin Allah, ba su iya tsayawa ba. Suka yi saɓani akan annabi ɗaya, amma kuma an yi saɓani har da kashe kashe. Wasu ba har akan tahiya suna karya yatsa. Wasu mazhabar su ba a kada yatsa a tahiya. Wani da ya kaka haka din sai ya ɗauka wasa yake, sai kama yatsa ya karya. Wannan ba jahilci ne. Addini babu wauta ce. Allah ya ganar da mu. Allah ya ce wa minhum man amana wa minhum man kafara. Cikin su akwai wanda suka yi imani suka tabbata akan kalmar tauhidi, wa minhum man kafara, cikin su akwai wanda suka kafirce. Walau sha Allah, da Allah maɗaukaki ya so adama qitalihim, rashin kisan su tsakanin su, wato maqtatalu, da ba su yi kisan ba kamar na farkon ne. Walakin Allah ya fa'alu ma yurid, sai dai a kasancewa Allah maɗaukaki kan aikata abin da ya ga dama ne. Ya fa'alu ma yurid, abin da ya ga dama ke aikatawa. Cikin ganin damansa ne hakan yake faruwa. Dan tashin kiyama kuma kowa a kama shi da hujja.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم، أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Amin al-Fatiha. Alhamdulillah tafi hadha al-qadar. Allah ya datar da mu ga shirya manzo sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malumanmu, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, kuncin rayuwa Allah ya yaye mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdika wa rasulika Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.